Barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, kamar koyaushe. A yau ma
Ɗan wasa Victor Osimhen ya ƙulla sabuwar yarjejeniya da Napoli har zuwa shekarar 2026. Tauraron ɗan wasan gaba na Napoli Victor Osimhen ya rattaba hannu a kwantiraginsa a ranar Asabar ɗin nan, inda ya tsawaita zamansa da zakarun na Serie A har zuwa shekarar 2026. Yarjejeniyar tasa za ta ƙare ne a shekarar 2025, kuma kafafen yaɗa labarai na Italiya sun rawaito cewa albashin nasa ya ninka fiye da Euro miliyan 10 a duk kakar wasa, inda za a dinga biyan shi tsakanin Euro miliyan 120 zuwa 130. Rahotanni sun ce Napoli ta ƙi amincewa da tayin sama da Euro miliyan 200 kan Osimhen daga wata ƙungiya a Saudi Arabia a kakar da ta gabata. Ɗan wasa Victor Osimhen, wanda zai cika shekaru 20 a mako mai zuwa, wanda zai cika shekaru 25 a mako mai zuwa, an siyo shi ne daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lille a shekarar 2020 kan kuɗi kusan Euro miliyan 75, kuma ɗan wasan na Najeriya ya ci gaba da zama ɗaya daga cikin 'yan wasan gaba a duniya. Ya taimaka wa ƙungiyarsa ta Napoli ta lashe gasar Serie A a kakar wasan da ta gabata, inda ya zira ƙwallaye 26 da ya zira a raga. Shi ya zama ɗan wasan Afirka na farko da ya ƙare a matsayin wanda ya fi zira ƙwallo a raga a gasar ta Italiya. Osimhen dai ya fara wasa a kakar wasa ta bana bayan da koci Rudi Garcia ya maye gurbin kocin da ya lashe kofin na Italiya. Ɗan wasa Victor Osimhen ya kuma samu rauni ne a lokacin da yake buga wasan ƙasa da ƙasa, kuma lokacin da yake wajen ƙungiyarsa da ta maye gurbin Garcia da Walter Mazzarri. Duk da haka, ya zira ƙwallaye bakwai a raga a kakar wasa ta bana, abin da ya sa ya zama na uku a jadawalin masu zira ƙwallo a raga. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta tuntuɓi wakilin Ivan Toney a shirin da take yi na cinikin ɗan wasan na gaba na Brentford kuma ɗan Ingila. Haka kuma Arsenal ɗin ta sanya sunan matashin ɗan wasan tsakiya na Sao Paulo Pablo Maia, ɗan Brazil mai shekara 21, a cikin jerin waɗanda za ta nema a watan Janairu. Shi kuwa ɗan wasa Kylian Mbappe baya son barin Paris Saint-Germain a watan Janairu, duk da cewa kwantiraginsa zai ƙare a ƙarshen kakar nan. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham za ta nemi kuɗin da ya kai kusan fam miliyan 60 a watan Janairu daga duk wata ƙungiya da take son ɗan wasanta na tsakiya na Portugal Joao Palhinha, wanda ake alakanta shi da tafiya Bayern Munich ko Liverpool ko kuma Arsenal. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta ƙulla yarjejeniya ta baka domin sayan ɗan wasan baya na Sao Paulo Lucas Beraldo, wanda Liverpool ke hari. Ɗan wasan Brazil ɗin mai shekaru 20 zai bar ƙungiyar tasa a wata mai kamawa, watan Janairu, a kan fam miliyan 17. Ita ma Inter Milan na da ƙwarin gwiwa za ta yi nasara akan Manchester City a zawarcin ɗan wasan gaba na ƙungiyar Club Brugge, Tajon Buchanan, ɗan Canada. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton ta bayyana sha'awarta kan Barco, har ma ta gana da wakilansa.
Barka da zuwa, idan wannan shine zuwanka na farko a tashar nan tamu, danna mana subscribe, kana ka taɓa alamar ƙararrawa, yadda da zarar mu ɗaura sabbin shirye-shiryenmu ko labaranmu za a sanar da kai. Mun gode.